Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. It has been great day coming your way on Point of Correction. It has been a while that I present this show to you. It required for me to do this. That's why I'm doing this tonight. Very, very thought-provoking topic today. I mean, we are going to say it as it is. Tonight, I have a guest. As you can see, tonight, we are not sitting. I'm not sitting. It tells you the urgency of the discussion. We are going to discuss two very important topics tonight. One have to do with the donation of the revered Chief Imam. And then the other have to do with the demise of a sister in this Nima community. As we can all see, the internet, the media is washed with these two topical issue in our Zongo media. Last week, you saw we personally I have the opportunity to discuss or interview the relatives, the family, and the friends of the late Eunice. And you heard whatever they say. A day after, I brought you a post indicating that there's a meeting ongoing at the time that I made the post at Nima Police Station. But due to the security nature of the meeting, I can't update you on that. But today, we are going to look at the issue from different several perspectives. Yes, how we got here as a community, the role of the leaders, the imams, the chiefs, the assemblymen, the MPs, and we as individual of the community, the role we play to make sure that people can just get up and just, you know, brandish a gun and shoot at a public event, you know. So guys, be my guest. I invite you to be part of us. I wish you share this program to reach much, you know, audience, because we are going to open up the whole, you know, things that is happening in our Zongo. What is happening is not just in Nima. It go across. You remember during Eid, a brother, I think a teenager was shot in the same gun stuff. People, anytime we are celebrating in Zongo, people will start bringing gun, showing their style, their dexterity on how to shoot. And that's where we've gotten to. But let me go to my first topic for today. National Chief Imam, our father, made a donation last week. Probably that's Thursday, last week Thursday, he made a donation to the Christian Council to support the building of the National Cathedral in Accra. Well, a lot of people have made several discussions, several, you know, there's so many conversations ongoing. Still, it's ongoing. Listen, personally, I tell you what, the donation, there's nothing wrong with the donation. I look at it that Chief Imam did it to strengthen the relationship between Muslims and Christians. It's fine. That's the vision. That's every leader, every visionary leader, that's what he does. He always wants to create unity among two people. But I disagree with Chief Imam on that score. Listen, our brothers on the other side, that's Christians. Listen, just some few months down the lane, we saw how they treated Chief Imam, your children. There was small girl, just a single girl in the school, Wesley Girls. What was his problem? It was during fasting. She wanted to fast, just fast.
The fasting will have nothing to do with the academic, you know, performance. And science has proved that even if you fast, it even increase your, you know, your learning capacity. And science even endorse, as human beings, once in a while, you need to fast so that you make space for certain toxics in your system. Unfortunately, the whole Ghana came to a standstill just because one small girl, one teenager wanted to fast. You saw what happened. And after that, it's not just that. You heard what one pastor said about that stuff. He said, "We are the minority. We can't dictate to them." Nobody is dictating to anybody. Nobody is dictating to anybody. But as it is, that school is a public school. And per constitution, it's run by the public funds. Hence, there shouldn't be any, yes, we know it's a missionary school governed by certain, you know, and certain belief. We understand that, but as per constitution states, you should have. There's several incidents. When you come to Muslim schools in our Zongo across, you see Islamic something something Islamic school. Come to Nima here, research. The headmaster is a Christian. There are several Muslim schools, headmasters are Christians. Muslims are not worried about that. Go and check how many Christians-oriented schools that are headed by Muslims. Listen, Muslim and Christians, we are, let me tell you, we are one people. We do everything together. But at a point, our belief divide us all together. We believe in Islam, and others believe in Jesus Christ. So, even per Islam, Christians are disbelievers. And Christians see Muslims are disbelievers. Every Christian see Muslims will go to hell. And so it is. Every Muslim see Christians that they'll go to hell. So, where there does it lie for, you know, for support to build a church or something like that? In this country, you've seen how when it comes to issue of religion and even a person bearing a Muslim name, when you are going to look for something, how it is. You get it? So, listen, let's say it as it is. The Christian people, the Christians, most extreme, they don't like the Muslims. Extreme, that is fact. How many Christians will allow a Muslim, well-educated person to manage his company? You know, to, let's say, if you have what it takes, I'm not saying because it's a Muslim. Muslim that have what it takes. We remember way, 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 way back, Dr. Hilla Limann, ɔyɛ Tani when he was the president. Ɔyɛ Tani, ɔwe bese ɛde sɛ castle hɔ. When he got to Vice President Aliu Mahama, we heard what happened. You get it? John Mahama, we heard what happened. Others are even attribute to John Mahama's loss because he's a northerner. Yes. You know, it's not all northerners who are Muslims. A lot of northerners are Christians. But northerners largely are perceived to be, you know, people who share the Islam faith. And they bear mostly, some even bear Muslims' name, but they don't pray as Muslims. So, you know, all these things that Pepe for that they are, you know. Personally, I'm a victim. When I was a kid, at class 4, I attended A Methodist school. Let me tell you, maybe you might say I'm saying this to influence. No, no, no. I support the donation, but I'm telling you that on principle, when you look at the ground, it's like, you know, cow dung. At the face, it's hard, but when you step in there, Charlie, you slip and fall. It's not that the unity is not there. The Christians don't love us. So it is, we also don't love them. We are all just pretending. There's a case. Let me finish with my example. When I was in primary 6, I attended a Methodist school. So, during those days, I don't like drama and other stuff. So, we were having yearly, there's a drama competition that the school had to participate. So I was playing a role in the drama. Because I wasn't interested, during the rehearsal, I and two other people who were also in the drama went to play football on the same, you know, school compound. So the teacher have to, you know, order us to come. When he came, two of us, you know, we were three, two were beaten. And I wasn't beaten. And they were asked, "Ah, teacher, Ibrahim, Ibrahim, mungyae no. Ɔmo saa na ɔmo teɛ. Ɔmo saa na ɔmo teɛ. Mungyae no, ɔmo saa na ɔmo teɛ." Listen, I was a kid, and every day, everybody who has encountered me, I've been saying this. Mungyae no, ɔmo saa na ɔmo teɛ. What does that mean? We people from the north, we Muslims, we are like that. We can't be corrected. You get it? And I can tell you now, now I'm standing. That teacher, her two children, they are drunkards. There's no value on them. It's by making of Allah. Christians even believe that we don't worship God, we worship something else. That's it. It's a fact. We shouldn't hullabaloo about it. Somebody, if you are arguing with somebody, you say Hadith, Hadith and Quran. Listen. Yes, Hadith and Quran are there. The people who can quote Hadith will quote. We too who use our logic will use. The fact is that Muslim communities, even Zongos, how did Christians and other people see Zongos? They see Zongos, people living in Zongos as, you know, not part of, you know. So guys, we shouldn't pretend. The fact is that we don't love each other, and there's nothing that can make it happen. That's another perspective of it. That project is not a national project. It's somebody's personal interest. Want to buy the love of certain people. That's a certain president. He want to buy the love of Christians. You get it? So he's doing that to get the love of Christians. That's it. And there are several Christians who have gone against this project. They've said so many things against this project. I mean, negative, huge. You can go. Some even said it's a Satan church. When you go online, you see it. Some describe it as Satan church. That's one. Economically, it doesn't even make sense where that project is located. Look at where that project is located. In the heart of Accra. Working, I mean, business district. Then, what was there? There were scholarship secretariat there. There were housing for judges there. There were so many, I mean, passport office was there. All these things were pulled down because you are going to build church. For what? You see, the location was wrong. You want to build church to appease the Christian community. Fine. Why? See, coming from Accra, Dodowa, like the entry point, you can go and build there so that you drive traffic over there. When they build, listen, this Pokuase interchange that has been completed, look at how it has, you know, pushed a lot of people to that direction. So as a visionary leader, you should have seen that, no, this project, when I take it to, let's say, Amasaman, We put this huge stuff there. A lot of people will move to that direction. Adjen Kotoku, where the onion people are. Now, lands are expensive there. That's what visionable leaders do. Visionable leaders, that's what they do. So economically, it doesn't make sense. Christians are also divided in so many. They have Pentecostal, we have this, we have Orthodox, we have this. So who is going to worship in that church? Who is going to worship in that church? There are so many classes of Christians. Who is going to worship in that church? And if you are talking about big churches, we have so many big churches in this country. So on the 31st, let's say on the 31st night, we have to do a national this thing. Is Otabil leaving his, what do you call it? ICGC to come and attend yours? Is, you know, Duncan Williams going to leave his people to come and join yours? Charlie, there's no need for that church. The annoying thing is, the annoying thing, they went to Israel to buy a stone. The stone they put in the container and ship it from Israel to Ghana. And they dug a hole and put it there under it. The stone too wasn't free o. They were giving, they paid, they paid. You see? You see? But on yearly basis, as Muslims go to Mecca, so it is. Christians go to Israel. It's a tourism place as religious tourists. They go there. They couldn't even give them the stone o. I don't know the value in that stone. If the stone is some secret stuff, that's why you can even support that pastor who is saying that church is a Satan church. But that's his view, it's not my view. So guys, for what National Chief Imam did, there's a vision in there. You get it? For love. But those people Chief Imam are showing love, they don't love us. Ɔmo mpɛ yɛn o, Chief Imam, ɔmo mpɛ yɛn. I mean, we shouldn't pretend about it. If they love us, we know. They feel their pocket, yeah, they will show you love here and there. But priority, if a Muslim is standing, a Christian is standing, with equal qualification, oh, manta. Manta. You get it? So, guys, basically, that's it. Me, I'm not against it. And for my love for Chief Imam, I can't go against it. I know Chief Imam is somebody who have great vision for this country and for the people, Muslims or Christians. But those people out there, the Christian Council, pretense, they don't love Chief Imam. And the people who are in Chief Imam's house, followers, the PROs and all those people. Charlie, see, they say if you are going in certain direction, you won't see how your back look like. So that's why you need followers. So if maybe Chief Imam bring a decision, not just because Chief Imam has brought decision, no, you should look at it from several perspectives. A lot of people has been gentle about it. Yes, even during Prophet, he showed love to non-believers. That's there. At a point, non-believer came to the mosque, urinate. What did Prophet did to him? He showed him, let him urinate. After that, Prophet called him and talked to him, and then let his people, the followers, wash the place. That's evangelism for Islam. But what we got into, we don't need to evangelize for the Christians. They don't love us. They will never love us. How many Christians hold Quran to read? Muslim day in, day out. Even since our school days, we read Quran, we read Bible. I have Bible in my room. They see Bible, they see Quran as something else.
And these people that you want to show love, guys, they don't love us and we can't love them. Let's all pretend to be, you know, to be united. Until then, guys, ayɛ dɛ, ayɛ fɛ. Nim sɛ amanfoɔ mu wɔ fie, mu bebe, mu waawae. Phone lines no nso wɔ hɔ. Mba bɛbue phone lines no na mo nso moaka mo deɛ. Na seesei a de meba bɛ invite me guest na yɛabɛɛbɛɛ mu. Ɔno nso wabɔ gya paa na ɔte hɔ. Yɛbɛbɔ nkɔmmɔ a ɛmu ɛdɛ paa. Sɛnea ɛkae no, ɛndɛ yɛ sister no a last week nneɛma bi baeɛ nti no, tuo kɔkaa no a wawu no, a seesei abusua ɛne Ghana manfoɔ, wɔn rehwɛ sɛdeɛ wɔbɛma wɔbɛkɔ akɔgya no korabea, wɔbɛkɔ akɔ, wɔgya no bɔkɔɔ. Nti no, guys, if my guest is ready, can he walk in and let's start? And my guest is a popular person in Nima here, let's say in Zongo here. He has been on my show before. He's by the name Alhaji Alhassan Tota. He's somebody who is revered in this community. A lot of people know him. He's good at what he does. He loves the community. So, as I said, I welcome him. And let's welcome him and show him some love on this show, because tonight we are going to say it as it is. We are going to look at so many perspectives. One, yesterday, the regional police commander came to Nima, Mamobi, and visit the chief of the PRO of Zongo chiefs, that's Alhaji Sarki Umaru Baba Isa, and chiefs in Nima Mamobi all to discuss, you know, how they can bring peace and look for justice for our sister Eunice Ama Broni. Beside that, there has been pocket of activities. Last week, Tuesday or Wednesday, as I mentioned earlier on, there was huge delegation, assemblymen, chiefs, and then, you know, municipal MCE, and a lot of people at the Nima police station also trying to look at ways to, I mean, to solve this. But so far, I think they are working underground. But we shall discuss this in details. And let's not forget how this thing all started. We remember when we go to aure, muka je aure, an fara da spa, ana bugun spa, wajen aure ana bugun spa, ba ce kun ba. Cikin spa nan sai aka fara shan wee, ba ce kun ba. Kan sana sai yanzu ganga aka fara na shoot. To shoot ne kawo ganga. Shoot nan ba Nima kadai ba, kamar yadda na ce, an shoot Kumasi, ran sallah ma an shoot. Ran sallah da kowa ke jin daɗi. Cikin shoot na kwa an kashe yaro, teenager. Innocent person. So guys, it's about time that we discuss it and look at how we can bring finality to this issue. Alhaji, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Alhaji, ya kake?
Alhamdulillah.
Ya komi?
Alhamdulillah.
Yau da ka san program ya yi zafi. Isa ma ban baka kujera ba. Isa ban baka kujera ba.
Masha Allah, masha Allah.
Na san ina follow ka kuma na gan kana aiki fa. Allah ya ba mu duka ladan shi.
Amin, amin.
Alhaji, so far dai ya activities, rasuwan ga na yariyan ga, ya ka ji shi, ya ka gan shi kuma?
To, ka san so far dai, na farko dai, shi mu ce muna gaishe da kowa da ke kan wanga dandali mai albarka. Muna gaishe da viewers MSTV duk baki daya inda suke duka, muna kai gaisuwan mu gare su. Kuma crew MSTV group duka muna gaishe su da kokarin da suke yi, suke tasar da mu kwana, suke kawo mu lokaci dare da rana, muna tasar da matasa kuma kwana. Sa muna muku gaisuwa, sannunku da kokari. Allah Ubangiji ya sa ku fi ga haka. To, na farko dai, kun ga yau mun zo ne kan maudu'inmu na batun ita bauyan Allah nan Da hasari ya same ta, don hasari mun ce ya samu mu duka.
That's right.
Ba ita kadai hasari ya samu ba, ya samu mu duka ne, because in ka ji story ka kama it's a sad story.
Very, very.
It's very, very sad.
Unfortunate kuma.
Kuma abin da ya dame ni ne kuma ni abu guda na duba shi ne kamar wannan abu ya hauku cikin zangonmu, zangonninmu, kuma abubuwan na happen, amma Nima abin ya happen. Kuma yariyan nan yar uwaye ta duka pepe ne, masu tafiya da ita pepe ne. Shaida abin ya happen nan, shi na gan pepe kowa cire ido.
An ja mata baya.
An ja mata baya, kuma cikin zango muke. Shi na kwanta na yi tunani, na ce to, wanga abu inda pepe arne ya kashe, Ya za a yi?
ya za a yi?
An ce an bi iyayen gida ko ya za a yi? Amma zaman lafiya ya fi komai. Isa ya min yau mun zo mu gwada bacin ranmu, mu tattauna kan maudu.
Dai kamar yadda muka ce, police dai sun fara dai suna wani abu, amma I'm a bit disappointed. Kamar yadda na ce earlier, jiya police, the regional police commander with the delegation shi, with the Nima police commander kuma, su duka suka je suka gan sarakai, aka discuss way forward. Alhaji, ka ce wai abin da ya faru ganga, wani ya mutu a week ago, a week ago with the day ya mutu, ba fara komi ba, ba fara investigation ba, ana zuwa wani sarakai a zo a yi me za a yi wajen? Because ni waje ni ra'ayi na, by this time ya fi an tun wani arrest ko an zo kasan nan, downside nan, a kama kowa, guilty or not guilty, a kama kowa, a gan wani abu ya happen, ko ba gane ba?
Na
From tontom nan, area tontom nan to downside nan, duk a sa da kowa.
Yes. Na fahimci magananka. Ka san da abin ya happen, gaskiya dai na Allah, mu mun je kan field, kuma na ga ƙoƙarin ku, kuma kun je kun interview mutane. Ni na je har police hospital. Ya mi kafin yari nan kai da yarin police hospital, I was there. Delayance ma ya fito ga from police hospital because sun fara bata treatment cikin lori. Amma wannan duka dai Allah dai, ran mutum hannun Allah yake.
Haka, haka.
Kuma gaskiya ne, polisai sun doki mataki, sun doki mataki sosai. Amma yau matakin da suka dokin nan, wa dai tanye su a ci gaba da mataki? Mun ga ya kamata mu tanye polisai because of me na ce maka nan. In ka duba, I think 3 or 4 days ago, an yi wani meeting da assemblyman da sarakai daga Nima police station, a doki shawara kan da da yi a hana wayannan abubuwa. Wani mataki da doki, sarakan nan su zo su taimake polisai a yi aiki. To, ina so ka sani, meeting nan ma an tashi da zagin police ne. Yes, an samu assemblyman da ya tashi zage police because of me? An bugu magana da ya kamata zango ba mu so mu ji. Shine gaskiya. Zango ba mu son gaskiya. Kai mai faɗin gaskiya cikin zango duka, kai nan ba mutum ba ne. Kuma kaga maudu batun yariyar nan, an yi arrest. An yi arrest.
An tun yi arrest.
Shi ne ke koro maka nan, because police sun investigating, suna cikin investigation. As at now, farko arrest, mutane biyu an ka arrest. An arrest ango, an ka arrest wanda aka sa shi shugabance taro, an arrest su biyu duka. Sannan aka go through investigation, aka sake su. Amma ba shi ke gwada kamar investigation ya kwanta ba. Police na investigation su, kuma police ya mini investigation su ya je nisa. Amma ba nan da mu zo mu saya mu faɗi inda abin su ya kai ba, because sun doki mataki da yawa.
Sun doki mataki.
Alhaji, yana min kaman kana son ka yi diplomacy kadan. Don ka gani mutum ya mutu.
Ba diplomacy nake yi ba. Ai ka san, ka ce ba yi arrest ba.
Yes.
Shi ne zo ma cikin arrest nan, sannan mu fito da abin da ke tafiya. Because yau, saboda shi ce sarakai. Ka duba, last week aka yi kashi. Sunday, Saturday, an yi suna, an yi aure, an buga bindiga kuma. An buga bindiga. Amma bindiga da aka buga nan kuma, waɗansu sun fita sun gyara polisai, an zo an yi arrest.
Okay.
Wanda suka buga bindiga.
Okay.
In haka sarakai mun nan da su fito da assemblymen su support youth, a samu volunteers da da su bi a stop wannan abu. Wallahi bai take mu 1 week, wannan abu an bari. Amma sarakanmu ba su da gaskiya.
That's right.
Ba su da gaskiya.
That's right.
Because in an ce ba su da gaskiya, sarki na yana zaune na ga cikin community shi ana abin banza, ana mugu abu, shi sarki ya cire ido. Kuma in an kama masu mugun abun nan, sarkin ke dokan fulla ya sa babban riga, ya je police station, ya saya, ya cire su. Shi yanzu yana son gyaran zango ne ko ya neman bacin zango? Saboda shi gaskiya ka buga wani magana, akwai wani bawan Allah dan wanmu, wani lokaci na ji ya tashi ya sa kan kafan shi dai yaki miyagun mutanen nan. Amma opinion leaders cikin zango no suka fito, "Yaranmu ne, a bar su, mi suka yi kaza kaza." Mun je gaba ko mun zo baya?
An koma baya.
An koma baya. Yau yariya 17 years, 13 years ta zama mashayiya. Ana zaune, babban mutum ya zo, sarki ya zo ya wuce, a ba sarki fans. Ana shan tramol, ana shan wee, a ba sarki fans sarauta. Shi ma ya ce yeye. An je ko an komo. Isa das abubuwan da ya kamata mu taka. Sarakanmu nan masu wannan abu suna ba su bribe ne, suna ba su wani abu ne, ba su iya su musu magana cikin zangonninmu. Mu duba mu san kan da mu gyara zango ne, ya abin da ke tafiya. Shi ya kamata mu duba. Because in ga abu na ƙofar gidanka bai kawo alheri, ba kai ka gyara ba, kenan kai sarki da kanka ya fi a bincike ka. Ko kai assemblyman ne, kai opinion leader da ke unguwa, ya fi a duba kai wani irin opinion leader ne. Saboda bauyan Allah ga, mun ce bauyan Allah, bauyan Allah ne wurina. Because yariyan ko ban santa ba, na santa. Na taba gamuwa da ita. According to story ma, yariya na da niyya ma za ta tuba. That what I heard.
To ita da musulmai kawai ne muka je. Ko wanda yake ita kadai na ne ciki, kowa musulmi ne.
That what I heard.
Yes.
Tana da niyya za ta tuba.
It's possible. It's possible.
Yes. Amma yau an kashe ta banza.
Banza.
Amma ba ta yi banza ba.
Ko kaza ma ba kashin shi haka, kaza.
Amma muna so wayanda suka san wanda sun kai kashi, don akwai evidence, ba mu ɓoye muku. Akwai videos.
Alhaji, akwai video, mun sani. An mashi video.
Akwai evidence.
Yes.
Akwai videos.
Eh, akwai video.
Time da ake shooting nan.
An record.
An record.
Yes. Mun sani.
Isa mutum, mu ya mu ce abin is not intentional. Ya zama accidentally.
Of course it is accident. It is.
So kai ka fito ma rai, cire rai na da zafi. A organize ma sarakai, ku ce a bi iyayen yariyan a je a yi wani abu, wallahi ba yi ba.
Before ka move nan, bari muka visit last week na buga wanganga. Sun ce Saturday nan, Sunday da abin ya faru. Tun wajen da abin aka shoot, suna aka samu lori za a move ta to polyclinic. Abin da ya sa aka shoot nan wasan ma bayan an ce wa masa kadan ma a samu lori ya samu asa sai wuke. Shi duka na ya delay kuma marancen shi da aka tashi komi da dare suka bi mutane nan daga polyclinic. That's family na ango nan suka bi mutane nan. Zagi suka yi musu.
Allahu akbar.
Video na na nan, video na yana nan kan page mu yanzu ga, zagi suka yi ma mutane.
Allahu akbar.
Washe garin su kuma suka biyo su, suka ce don yaron nan, angon nan na da kuɗi. Ka gane, yasa ana so a laka mai wani sa karɓi kuɗin shi. To mai shi yanzu ya mutu, je ka biya, je ka calculate kuɗin da ake sai mutum ka biya. In dai kana da kuɗi, je ka biya. Ka gani, Alhaji, ka gan batun bindigan ga, ba yariyan ga ba. Akwai incident da yawa, in dai ka tuna ta 441. Wani yaro ana kiran shi Muniru. In dai ka tuna, ci da wani yaro suna wani abu, no. Ya, in dai ka tuna, ya go viral. So guda yaro ne bacin unguwa. Ya buga yariya ne da itace gba, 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 kamar fadan tale Bukom Banku da wani. Serious. Serious fada. Ya buga yariyan ga, so guda no shi mai vanish.
Amma an san da yake.
An sani.
An san inda yake.
An sani.
Amma zango ba, abin da ke ne ba gaskiya.
Kan sana bayan wannan incidents da yawa. Aya wani abu na sa buga ka. You know, wani ba hankuri cikin zongo yasa ba cin gaba. Wani abu, komi ana solve da yi wanga ne.
The violence.
Violence, that's zongo for you. Yasa duba, yau ganga, media sun fara shiga cikin Nima Mamobi o. Alhaji, abin kirkin da ake ji cikin Nima Mamobi, media ba su so.
Ba su so.
TV3 ya zo, GhanaWeb ya zo. TV3 had huge followership. Sun zo because Nima an kashi, sun zo.
Yes.
Amma na wani abu Nima ba su zuwa. Kana sana. So, me yasa ku nan abin da kuna yi yana affect image ku? Inda ku nan duka zama ku shakiyaye, ba ku san the left and right of yourself. Kuna da family, kuna da yara, kuna haifuwa. Alhaji, ka gane ai? Yaran ku suka fita, wani image ake ba su? Wufi Nima, ka fito Nima, ya ake respond ka kai da kan ka fito aka ce lorry, sometimes ko lorry ma, sai ka lorry, inda ka ce ka fito Nima, lorry na bai so doke ka.
Ka san zango, mun fi daraja dabbobi ma da yaran mu.
That's right.
Because yau in mutum yana da garken akuyoyi ko raguna, wallahi in rago guda bai shiga cikin garke ba, mai shi bai kwana.
yes, Ya je bida.
Ya je nemi kawo.
Ya je bida.
Amma yau mutum na da yaro ma 10 years, in ya fita waje, mai shi na kwana.
Until further notice.
Ko yaro ya shigo bai shigo, mai shi bai Amma matakin da ya kamata a doki ne yanzu, matakin da ya kamata a doki, ko ina ake aure, kowa ya mai da kanshi police, kowa ya mai da kanshi CID.
That's right.
Kaka ji tsoro. In an buga bindiga, wallahi ka nemi mai shi, ka report a kama mai shi. Don muna so ku sani, mun form task force wanda za su wannan abu. Akwai task force from next week going cikin zangonninmu. Kai da kake aure baka da permit, in an zo an kama amarya da ango. Meeting da aka da sarakai kenan. Muna so wanda ke jin wanga program su ji da kyau, ya shiga kunninsu. Da ka tare hanya baka da permit, in an zo an kama ku from next week. Kuma hanyar da aka tare nan, ba baka full hanya ka tare hanya gaba ɗaya. Ka doki rabi ne. In baka da shi, ka je ka nemi wurin wasa, ka je ka yi wasa. Kuma kowane taro da yi, wanda aka ji ya tara taro nan, in dai an buga bindiga wuri, in an zo, wanda ya tara taron da kama. Ba nemi a tambaya wa ya buga bindiga. Wanda ya tara taro, shi da kama. To abin da ya sa waɗansu ba su yi ra'ayi da divisional commander ba kenan.
Kamar an kama angon nan.
An kama wanda ya tara taro.
Of course.
Yes.
Yɛse sɛ ɔpanin tena fie na ɔma nkwadaa no di nanka a, yɛka nankawefoɔ a, ɔno na ɔyɛ ɔmo panin.
Haka ne.
Yes.
An ce uwa, in kin ce diyanki bai kuka.
Yanzu ganga, Garin ganga muna cewa an corrupt, an corrupt.
ki ya fi nashi.
Nana ya sata wani abu? Nana ya corrupt wani abu? Yaran shi ne suke corrupt, yasa Nana corrupt, corrupt president ne. Absolutely. John Mahama kuma haka nan ne.
That's it.
Time John Mahama su Abuga Pele, su wane ne wane, Seidu Agongo duka, su suka sata ai.
To.
So that make him a corrupt person.
Politicians su suka bata muna zango.
That's right.
Wallahi, politician yau suwa suka raba bindigogi. Politician su saka kamar yaran mu na da bindigogi don mu zango an doke mu violence. Inda yi siyasa za a doke mu.
Haka.
Mu je puwa a je a bata, a komo. Amma wuri abin kirki ya zo, abin alheri. Yau ana recruitment. Immigration, police, custom, Fire service zango, slot nawa aka kawo cikin zango?
yes, National security ma da aka ba mu ma, ba mu permanent national security.
Slot Slot nawa aka kawo?
Table top. Table top ake ba mu, table top. An baka kuɗi kan table.
To.
Is that what we deserve?
Payroll zango. Amma muna so ne wanda ke duban mu nan kan MSTV ku san kama from now going ba mu spare wani sarki, ba mu spare wani assemblyman, ba mu spare wani opinion leader. Kai da ke so ka ci sarauta, sarauta ka ci shi da kyau.
Abin ga Alhaji, sarakan ma, sarakan, I mean, number of sarakan da muke da shi cikin Nima yanzu ma ya fi population mutane no. Alhaji, na karya? Muna da sarkin wanga, muna da sarkin wi, muna da sarkin horseless, muna da sarkin hakanga, muna da sarkin hakanga, muna da sarkin komi. Wannan sarakan nan me suke yin? What's their role? Because sarki dai, na san sarkin Cambawa, role shi ne ya fi duba Camba, all the Chamba people, ya fi duba welfare su, ya education su, environment su. Ne Camba ya samu problem, shi zai zo lead. Su ma su nan ma ba su aikin su. Sarkin Camba, sarkin Kotokola, sarkin whoever, the traditional da aka sani na ba su yin. Sai yanzu aka samu wani sarkin Shakiyaye, wani sarkin wanga, wani sarkin Buguwa.
No, kana batun sarakai, let me tell you something. Let's take it so easy. Ka duba yau, akwai masu ciwo cikin zangon nan.
That's right.
Ana neman donation, wani sarki ya taba fitowa ya ce na ba da 100 Ghana?
A show leadership.
Ya show good Leadership.
Leadership.
Amma in an yi mutuwa, kafin a yi addu'a, sha ce ina kuɗin sarakai? Mutum ya mutu, sarki ya tambayar kuɗin sarakai.
Sarakai.
Suna, kuɗin sarakai. Aure, kuɗin sarakai. Kowane occasion ga sarakai sun shiri sun zo.
Sun karɓi.
Wallahi, Sun sa akwai envelope.
Sun karɓi.
Inda ba envelope, sarki
ba su zuwa.
Sarauta da ake ciki. Ba wani sarauta yau a ce mai shi na da makami, yana ci sarautan shi, yana adalci cikin sarautan shi. I'm telling you the fact. Fadin gaskiya na da ciwo. Amma this is the time da ya kamata mu fito fili mu faɗi don abu ya gyaru. Don mun pretend mu ma mun bata zango.
Okay, Alhaji, ka gani Nima Mamobi at certain point in Ghana's history, it's a prone area. So Nima Mamobi, ka duba ma location wise ma, we are in the center of the region. Ne ka duba nan ganga ya, airport ya kusa da mu, like abubuwa important wanga ya kusa da mu. So the police, as intelligent as they are, inda ka je US, ka je the developed country, suna foresee abin da zai happen. Kana sana ai. An yi kaman ana za a yi wani abu, aka yi wani abu dai bakin gota. An yi wani dai wani abu dai. Kudin community aka cire, aka yi, aka gina wani abu, aka aje bakin gota.
Mene wani abu?
A na kai wajen, aka doki wani container, aka yi wani abu da aka gagama aka aje. Wai me an yi police post bakin gota. To yanzu gangan nan police post nan ya tun radio almost a year or two ago. To yanzu ga su wanda aka yi a kore su nan, to su ma suka karɓi wajen suka zama da base. Police post ya zama wee joint. Police post ya zama wee joint. Wajen nan dai kowai gaji, wani mata ma na sai abin ga masara gaban nan no ya je abin ga wutanta take sayar masara. So Alhaji, kaga wanga ga mun ka tashi kai ya kaman kana da agenda against wani. One, ka cause wanda ya yi wannan abun nan ya cause financial loss to the community. Don kuɗin da suka harass maninmu, maninmu ba sai kayan su, Nima Mamobi ba sai kayan kirki. Duban mamu da take shop gaban mu nan ganga. Every year tana biya income tax 300 Ghana cedis. Income tax kenan. Sai ta on daily basis suna zo suna biya kan kamar lori kan nan kuma, municipal lorry nan suna yawo. Ne ba ku biya ba mun zo mu kulle, ba ku biya ba mun zo mu kulle. So an harass mutane an kare nan. Abin da aka je aka yi da shi kenan.
Kagan wannan abu sometimes na, let's take it like mu zango an ce ba mu waye ba.
Amma wallahi, kana neman 'yan talent masu hikima, Zango da ka same su. Amma me? Saboda bakin ciki da nukuran mu yasa ba mu cin gaba. Bakin ciki da nukura ba mu cin gaba. Yau muka ce an yi police post, an wi suka karbi police.
Sun take over.
Thank you. Masu shaye-shayen nan, lamarin suna cin gaba? Bai. To Zango an fi gane ma waɗannan abubuwa a daure musu gindi. Nan na ku zo na ku yi shaye-shaye, oh, muna supporting ku, masha Allah. Ka gane magana na? That's our problem in Zango. Yau kai abin da kake yin ga, kana yi ne ka fight ma Zango.
That's right.
Zango ya ci gaba, a develop Zango. Mutane ana educate mutane.
That's right.
To ina so ka sani, masu sauraron ka ma akwai masu zagin ka.
Oh, of course. Mun sani shi ne wa.
Zango, who is this guy?
Wane ne man shi? Nefto.
Ina shi yau shi ne zai sa muna Da ya kamata support ka, a push ka, a spread voice ka nan, ana feel a danne voice ka.
That's right. That's right. A kuma ba su yi.
Let me give you one example.
Ba su iya.
Yau Zango, ka duba, in ka je unguwar arna, ba su yi social media kamar kan da mu muke yi social media.
At all, at all.
Amma ya zo abin alheri, wanda suka duba ka kan social media mutane six ko five. Amma inda ka zo yau ka ce na zo in ci mutuncin wani cikin Zango, you get like 1,000 people who will come and support you and encourage you.
Oh, of course. Of course.
What is that?
Abin da ake yin kenan.
That's Zango for us.
Abin da Zango.
Amma Kan mu fita kan maudu.
distraction. Maudu, that's right.
Kan batun ita sister nan. Muna fight mata justice.
No, batun kagan wannan wangan nan. Kagan dai muka samu security. Kagan police intelligence ko security intelligence yana gwada kaman ba. Inde police ba kaman akwai wani police, wani musulmi, wani abu Muhammad before, I think two, abin ga, police IGP. Wani abu Muhammad before. Ne ka duba, ka fita ko ina, wani traffic light, ka je Kanda, an yi, kagan police activation. Isa crime, wani zai crime ma yana tsoro. Ka gana, so the abin ga, the police visibility is key. So aka samu wani abu kaman bakin gota, an yi wanganga, once in a while, lorin police ya wuce, once in a while, lorin police ya wuce. Wanda zai yi abin nan, ya take initiative.
Kaga ba mu cikin government, mu muna cikin Zango ne.
Of course.
Amma ya yi mini abubuwa da yawa muna sa kanmu ciki. In ka duba kwanakin baya, polisai na yawo da dawakai cikin Nima. Ko ba haka nan ba?
Yeah.
The reason why yanzu kowane point an samu police.
Okay, that's what I'm talking about. That's what I'm talking about.
Yes. And for security reason. Yeah. So da da an ba mutane chance, an ce volunteers. Volunteers na sun ɗauki law in their hand. Suna wani abu, suna wuce ma abin da law ya ce su yi. Ka gane magana? So yanzu, I promise you, ban ce rana kaza ko rana kaza. Polisai ya mi sun first meeting Nima police station. Suka yi second meeting daga gidan.
Amma police, kaga meeting da aka yi go Niman nan. Wannan meeting Niman nan, shi dai wannan meeting is dead. It can't, It's weak.
No, no.
It can't do anything.
Let me tell you something.
Because the people who sat in the meeting are weak.
Let me tell you something. Yau, abu ya happen. Shi an ka kira wanda aka ga kamar su ke rike da unguwa. Sai aka tada su kwana. Aka farkar da su. Ka gane magana? Ai an aje su. An ka gaya musu, hey, kaza, kaza, kaza ne. Gobe, in ka ga an take wani action, ka zo ka ce ba shawara da kai ba.
That's right.
An shawara da kai, amma baka respect shawara naka da kai.
Yeah.
So gobe in ka take action, kai ba ka je ka siya ma ka ce za ka cire mai shi. Abin da ke weak mu kenan. Yeah. Ka ga mutum ya yi sata, an san kamar wan ya yi sata.
Sai assemblyman ya zo.
An samu opinion leader da zai zo ya saya.
an sa A za a wannan shi, a belin shi. On what basis?
Kan wani base?
On what basis?
A ce mu duka yan Zango ne. Kamar yanzu haka yaron ga da aka kashe. Wallahi na yi rantsuwa. An san wanda suka kashe.
Of course an sani.
An sani.
Akwai video, Alhaji, akwai video.
Amma ba wani opinion Tashi sai ya ce kamar shi dai gwada kamar shi opinion leader ne, shi sarki ne, zai tsaya kan kafan shi.
Akwai video, ba su a sake.
Ya ce, hey, Yaron ga ku fito da shi.
Yes.
A ba yaron justice.
Ko wani sarki bai ba statement.
Ba sarki da
Ba wani sarki kuma da ya visit family nan.
Ba wani sarki.
Ba wani sarkin da ya visit family nan. Akwai sarakai manya manya cikin Nima ga.
What is that?
An pretend kaman komai bai happen.
Kaman ba abin da ke happen. Mi kenan?
Amma ka sani, wanda yake da video nan da ya boye nan, shi dai boye, Allah ya gani.
Oh.
Ka ga yau an shoot wanga o. Gobe ya kai kanka.
Ya kai kanka.
Daidai, daidai, daidai. To wannan nan, maybe yaron da yake wanganka, yake kan zuciyanka, your beloved son ko daughter.
Yes.
Za shoot.
Za shoot.
Wanda zaka gan kaman ba, noko ya je.
Oh.
Noko ya je, ba an kare ce, ko na karya?
Haka ne.
Aka na ji an karanci.
Oh, kwale ya nsho mi wa de ce.
Ni ma ji na.
Akwai wani abu wurin nan.
A to shi no.
Noko ya je.
That's right.
Akwai wani abu wurin.
Aha. Isa jama'a, ba kaman muna fada da wani bane. Muna son community mu ya gyaru. Because you don't know who will be a victim next. Bindiga everywhere. Ana, it's part of security. You are protecting yourself.
No, amma namu yayi worse.
Yes.
We are not protecting ourselves.
Oh, well,
we are selling ourselves out because yau bindiga, me kake da shi da ka protect kanka da shi? No.
Su wanda suka rika bindiga, me suke da shi?
That's what I'm asking.
Single room suke kwana cikin.
That's what I'm asking.
What are you protecting?
Mutum ya rika bindiga, dan na san kaman ba under security reason. Inda baka bindiga, kana protect gidanka da shi.
That's right.
Kana protect family ka da shi.
Ko kai wani big star, so, you know.
Amma mutum ka gani ya zauna ya sha weed whole day, ya tashi shi yana buga bindiga, me yake protect da shi? Bindiga ya zama wake, ya zama gujiya.
Unfortunately.
Wanda ya tashi duka Wai shi ya rika bindiga.
yana ci.
She wa ke ba su bindigogin nan?
That's right. Wannan kuma wani topic kenan.
Wa ke ba su?
Alhaji, muna so mu form, mu wrap up, mu duba Genesis. Kamar yadda yasa nake so mu duba Genesis. Ka duba way, way back, aurayya, suna, ko wani occasion an fara, me ake yi? Ana bugun super, ana bugun super. Super game ne, amma Islam, addinin mu Islam bai support bugun Bai support ba.
Bai support. Wannan ba.
Amma malumma, sarakai, opinion leaders, ba gan komai about it ba, aka bar shi haka nan. Cikin bugun super nan no, sai super ne zo zama caca. Super nan ya zo zama caca. Kan kama ana program, big program, tana bugun caca one side, wani sun organize kan suna bugun caca. Cikin caca nan no, wee ne zo aka fara kan kama ana program duka ana shan wee, wani sun organize kansu ana bugun caca, ana shan wee, ana bugun caca, ana shan wee. To cikin shan wee nan, sha biyan mai move to another step. Another step nan ne bindigan nan.
Bindiga yanzu ya zama bugawa abin ga.
Amma ka gani, why I feel so disappointed in our leaders? Sun gana abin gango bakin gate su, kan kamar ga sarki, ga palace sarki, ga gidan shi, ya gana ana shan wee, ana wanganga. On occasion bai ya ce kun ba. Abin ya zo haife ke nan gan nan. Alhaji, me yake da shi ka ce kan?
Abin da ke shi ke faɗi kan wannan ne. Still now, message yana zuwa ga sarakanmu. Because sarki, kana gana wanga abu, ba kai kai magana ba. Gobe kai da kanka yaron da zai buga bindiga. Because mun gansu, wannan da magana su yi kama ya wallahi tallahi. Amma sarakanmu, ba mu zo mu ci muku fuska ba. Mun zo ne mu gaya muku gaskiya. Don faɗin gaskiya na da nyami. Inda mun zo muna yabon ku ne, kowa ya yabe mu. Amma gaskiya faɗin shi guda ne. Ka ki ni, ka so ni. Baka da rai, baka da wuta, baka da ruwa. Gaskiya ya kamata a gaya ma. Sarakanmu, ku bar mu unite. Kan da kuke karban sarautar nan, ku force kuma ku abin ku form committee na gyaran unguwa. Committee da za su je ma unguwa kowanne dare ma, an ya je around a duba me ke tafiya, ya lamari ke tafiya na cikin unguwa, sarki ya kama report. Don kai ke rike da unguwa. Amma akwai assemblyman, akwai MCE, unit committee, ga sarki, you know, Ga opinion leaders.
ga opinion leaders.
I don't understand.
Ba ya yi komi.
Ba ya yi komi.
Just for shege reason.
Where are we going? Ina da mu? Ina da mu zango? Ina da mu? Je cikin estate, ka ga ko ana wanga abu.
Cikin estate ka ga kowa na wanga abu. Jama'a musulmai, muna muku kashedi, don Allah, don Annabi, kowa da dai yi aure, kafin ka invite mutane, ka bar su sani. Aure na, in ka zo ka buga bindiga, na bar a kama ka. In kowa ya saya kan wannan, wallahi buga bindigan na ya zo kasa. Aure a zo a tara, wai ana shaye-shaye, ana shan tramol, kenan ba kai wannan ba ka kai ba. Auren da sunan shi auren rufa asiri. Auren yanzu sunan shi auren tona asiri. Auren yanzu sunan shi auren tona asiri. Because that's it. An je a yi aure ne, a yi zaman lafiya, a zauna alheri, a yi saduwa. Shi a zo kuma ana tona asiri, a zo ana shaye-shaye. Don shaye-shaye tona asiri ne. Buga bindigan ga tona asiri ne. Because kai ne ba police ba, kai ne ba soja ba, kai ne ba security ba, kai ba kowan kowa ba. Ka cire bindiga, kpa, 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 ka sa, shi a baka fans. Sarki kuma na zaune. Yeah, yeah. A sa. What is that? Ana cin sarauta ba yau ba. Ana cin sarauta tun Ghana bai zama haka ba. Ba buga bindiga shine cin sarauta ba. Ba sarki ka fita ba ya buga bindiga wurin fitanka, shi ke gwada kamar nadin sarautanka bai yi ba.
Kuma wannan bindigan da ake sarakai ke bugun nan ba wanga wani ba.
Ba.
A ce abu fe bugan, bugan, bugan.
Oh.
Poof. Wannan for shege reason Bai ma
It's a powder gun. It's a powder gun. Ku duba arna. Powder gun suke bugawa. Amma yanzu in ka je makokin arna, pepe mu zalla da ka gani.
Haka.
An rika bindiga, kpo, kpo, kpo. In ka je nadin sarautar arna, pepe mu zalla da ka gani. An rika bindiga, kpo, kpo, kpo. Ba mun ki ku ba ne. Fadin gaskiya ne. Ba mu ki ku ba. Mu duka mu 'yan uwayen juna ne. Don ya yi mini, in nan magana ya tashi, an san da ake bi. Don yau ba wanda zai zo ne ga gidan shi na batawa, ya ce dai ya sa ido yana kallo. Mu yi munafunci kenan.
That's right.
Yasa yariyan nan muna neman mata justice.
That's right.
Yariyan wai Nana Broni ko Adwoa Broni ne?
Eunice.
Eunice.
Ama Broni.
Ama Broni. Mu muna stand cikin wanda ke neman mata justice. Kuma in Allah ya yarda ba mu yi kwana ba, muna cikin tafiya. Kuma mun claim mata justice ta.
That's right.
Mun gwada kaman ba mu da ita duka guda ne, kakanmu guda. Ko da dai muna da bambanci akida ko bambanci na ibada na addini.
addini,
Amma in ka yanka nan jini zai fito.
Mutum ne.
In ka yanka hannunta kuma jini zai fito. Isa jama'a, kamar kan da muka gaya muku, mu duka mun claim justice mu ba Eunice, ba mu barta ba, muna tare da ita, muna bayanta, muna kuma claim justice. MSTV kuma na claim mata justice ta.
On the part of MSTV na claim justice exclusively, MSTV ya samu lawyer.
Wow.
Da zai fight for Eunice.
Thank you.
Exclusively. Breaking news kenan.
Thank you.
Exclusively, MSTV ya samu lawyer. Muna communicate with the family. Kuma yanzu ganga family na suna jiran police. Abin da police zai ce. Isa police nan su yi maza, su yi maza, sun gan wani abu, sun gan wani abu. Sun gan wani abu, an gan action on our part and on the community. Alhaji, before mu wuce, na buga ba kadan kan National Chief Imam. Ke ma taba kadan so mu wanga mu wrap up.
Na ga ka buga, ka ce ka goyi bayan ka abin da baka go against ba.
Yes. Yes.
Amma
mutanen da aka ba su ba su cancanci a ba su wannan abu
mutanen da aka ba ba su cancanci a ba su ba. Amma ni kuma da yan sai an gaya ma kaman ban yayi ra'ayi da kai, don su kuma mutane ne kaman mu.
Amma ba su son mu, haka ne.
Allah ya ce kaman ka san makiyinka, ja shi ka kawo shi kusa da kai.
Su bai ma ja su.
A'a, in ka san makiyinka, ja shi ka kawo shi kusa da kai. Kuma abinda malam ya yi nan, ya bari ma musulunci ya samu daraja kuma a Ghana.
Wannan dai.
Ya bari musulunci ya samu daraja a Ghana. Don mutum ne ya bayar kyauta. Kuma da ake ce church, cathedral ba church ba ne.
Abin da muke so musulmai mu No, ina zuwa.
Bigger church ne, bigger church
Church ka samu pastor guda da yake zuwa shine pastor.
Bigger church.
Amma cathedral nan, ina so ka sani, abubuwa da yawa na ciki, don ni na visit cathedral.
Conference center.
Na visit cathedral da yawa.
Amma we as Muslim, we can't use that center.
We can't use it.
Yes.
But it can be a tourist center.
Oh, wannan tourist center. Duba, wai suna da Bible center o. Musulmi, me za ka je ka bida cikin Bible center as a Muslim?
Amma musulmi na read Bible.
Muna read.
Muna research.
Shi na ce maka kamar mu musulmai muna, kana da Bible.
Yeah, muna research Bible.
Amma arne na use Bible, yana use Qur'ani.
Me kace?
Arne.
Yes.
Don ya san kamar ba, ya gan kamar kai addini ka na kai wuta za ka.
Mun san ba su so mu. She kan mu bi da kiyayyen su, mu ma mu zama A'a.
Ni ba ka so na ban son ka o. No mercy for the cripple.
No, amma in an zo ta wannan side, in an zo ta wannan side ba, mu consider su. Mu duka mu kakanmu guda. Mu duka mu kakanmu guda. She yanzu ka duba musulunci mu ma da ake ce mu ne minors.
That's right.
Amma darajar mu yau Ghana, wallahi ya fi arna. Ina so ka sani. Don wanga abu kankani ma da National Chief Imam ya yi, ya bari an koma an daraja musulmai, ya fi inda ake tsammani. Isa jama'a, ra'ayi kowa na ya bambanci ra'ayi.
Haka.
Ya mini, in kun duba Yahudawa ma suka taimaki Annabi ya yaki makiyansa. Lokaci Annabi, shafin Ka'aba hannun wa yake? Hannun Bayahude yake. Ka tambaye kowane malami. Hannun Bayahude da muka ce Bayahude ne o, da an ka gyara, an ka koma aka ce a koma shafin nan a bashi. Ka gane ai? Yahudawa sun yi bauta, sun yi ibada cikin masallacin Madina da muke fariya da shi. Amma Annabi ya san ba su so mu. Sun kawo mai ziyara, ya ba su wuri suka yi bautansu. Amma ya san ba su so mu. To albarkaci wannan ma, wani na ya ce kamar kai musulmai ga mi kura ne. Ya yi confuse wani ma ya shigo cikin musulunci. Abin da National Chief Imam ya yi nan. Isa shi matsayin shi kan National Chief Imam.
Oh, shi dai me, I don't have problem.
Ya yi.
Ba mu mutanen nan ne.
Amma ni matsayina kan Alhassan Chota ban yayi.
Baka ka yi.
I can't do it.
That's the stand. Na ka ni da ka mu the same one gani.
Ni I can't do it.
Ni da ka the same
Amma shi matsayin shi nan, matsayin shi da yake da shi.
Yes.
An ce wani wuri haram na ya zama halali, halali na ya zama haram.
A kaga Chief Imam dai, abin da na sa nake support. I'm saying he's a visionary. Yana da vision. Yasa abin da yin nan ya samu wani vision.
Yes.
But mutanen nan su ba su deserve. Simple as ABCD. Kamar yadda ka ce kai baka ka yi, haka nan ni ma ban yi.
Ban ya saya matsayin Alhassan ce na ba da taimako cikin church.
No, ka kana da wannan kudi baka yi.
I won't do it.
I won't do that.
Amma shi matsayin da yake da shi nan.
Yau ganga.
Yes.
Ana build wani center daga Dodowa. The first blind school for Muslims. How many Muslims are contributing in there?
Amma But Christians are contributing.
Ghanaian Muslims are not contributing.
Ba blind school nan ba.
Individuals ne.
Yes.
No, individuals ke yin. Ka gani? An kawo wani ana so a juxtapose abin Chief Imam na. Ka gani Chief Imam? Chief Imam yi abu for the entire Muslims ne.
Yes.
Inda wata bai yi abu for Musulmi ko abin ga Musulmai, ya yi on behalf of his church. Ka ga Chief Imam is a figure.
Is a figure.
For the entire nation.
Saboda shi nace matsayin shi na Matsayin shi yana da nauyi.
Yana da nauyi. So ban son a kawo Otabil ya wani pastor yana Northern Nigeria ya gina masallaci.
Kowa da ra'ayin shi, kowa da ra'ayin shi.
Wannan it doesn't wash and it won't wash.
Amma wadansu kuma na, Wadansu na nan, abin da National Chief Imam ya yi ga, kiyayya da hasada ya sa suka fito suke magana.
wani kuma ya kawo. Wannan su inda kana da personal problem with Chief Imam, wannan that's it.
That's it. Amma as for me dai, kan ra'ayina, to be frankly, ina ga matsayin National Chief Imam da abin da ya yi nan, shi ya saya ni kan matsayin nashi, because muna da kwanciyar hankali Ghana. Ba hana mu sallah ba, ba hana mu zuwa makaranta ba.
Oh, an hana muna abubuwa. Duba sallah ma ya, on Eid ya ki Eid, wadansu na su zana exams Eid, on Eid day. Amma Christmas, Easter, ana baka ample ka zama gida ka enjoy.
On Eid day, ya mi yaushe wannan abu ya sake? Da Eid muna da holidays.
To, through wannan fira ma wani abin gani so, ke dai ba lokaci.
Mun samu time.
Ba lokaci, amma Before mu wanganga.
mun samu wanga magana sosai. Yes.
Na gani kan page ka. Wani samari da ya samu accident.
Yes.
Na san kamar we do exclusive on that.
Okay.
Chale, ba easy ba ne. Ja mutum yake ma dan'uwan shi mutum hakan ga cikin Niman ga, unguwan musulmai.
I'm telling the facts. Samarin nan gaskiya na Allah ban san shi ba. Ina cikin tafiya, wani ce mini, "Alhassan, oga wane kaza kaza." She mai shi fara kauro mini abin da ya go through. She daga kai ce ya kafa. Da ya daga kafan shi, she jikina, na ji sikan jikina ya tashi. She na kira shi, na ce, "Lafiya?" Wai ya fito wurin nema halalin shi, ya kai Kanda Highway, she wani lori ya buga shi, ya gama shi da bango, she hannun shi left ga ya karye.
Ya kare.
Kafafuwan shi.
Ya kare kpa.
Ya zama gari, gari.
yes, Gari.
Kafafuwan shi biyun duka Kpa.
ya kakare.
Aka doke shi, aka rush, aka je da shi 37. 37 ne da aka kawo shi, aka ce motor accident ne, an yanka kafa.
Alhaji, wangan ga mu keep sauran nan.
That's it.
Suspense kenan. Guys, until further notice, insha Allah, next week, firan da yake yin ganga, mun ba ku full exclusive. Wangan ga, an ce mu yadda taya mu, yadda taya mu. Next week, mun ba ku full exclusive. Insha Allah, mun samu guy nan ma cikin studio.
Insha Allah.
Ko mun bi shi.
No, we bring
ba ku, you know, for you to see ga fili ga doki. But guys, we need to help that guy to fix his hand back. Charlie, the guy too is a talented guy. He's a graphic painter, yana paint. Ka san wannan occupation kuma, it's multi-million industry.
Ni abin da ya taba ni ne ba, da ya ce min kamar ya yi doki wannan ya yi bara. Amma ina kamar me yasa dai yi bara?
That's right.
Hannun shi guda na aiki, kuma Allah ya bar figures shi na aiki. Ya nemi kuɗin shi ya ci abinci.
That's right.
Yasa mun samu appointment daga 37.
Okay.
Insha Allah, Monday da mu je mu meet doctor.
Okay, okay, guys. Amazing, amazing, amazing show. Kamar yadda aka ce, we are not doing this on hatred. We are saying it as it is. It's for the development of the community. So don't take it personal.
That's it.
We are doing it because we want the community to be a place to be. In ka fita ka ce, "Oh, Nima, oh, Nima, yes, people should be excited about it. Oh, meyɛ Zongoni, people should be excited about." It's not about, "Oh, meyɛ Zongoni," then people don't want to associate with. That's why we are fighting this fight. So guys, let's be good. Until then, tomorrow a program will come on. Tomorrow, I think we have Papa Angola will come here in the building.
Wow.
Yeah, yes, Papa Angola will be here in the building. They are going to discuss why, I mean, exclusively, why Chief Imam gave that money on Wakilai. Guys, until then, Alhaji, thank you for coming. And then, wani shout out to
Wallahi, mun gode ƙwarai MSTV. Kamar kana gaya muku zangonnan mu, mu yi ƙoƙari muna duban MSTV, mu samu mu pushing su kuma da aikin da suke yi cikin zangonnan mu. Don yau mun samu matsayi kamar MSTV hakan ga abin da ke tafiya cikin zangonnan duka suna su kawo muna, kuma suna taimakon zango. Isa jama'a, ni dai nawa gaisuwa ne, ina gode muku ƙwarai MSTV.
That's right.
Ban san irin godiyan da ya yi muku ba.
That's right.
Allah ya sa kuma ku fi ga haka.
Haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Adios.